Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Sarautar Mata, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ganin har magariba ya soma ya sa Mama Saude tura Aisha gidan Umma Rabi don ta kira Aisha. Duk da daɗin hakan take ji don ‘yar ta fara sabawa da matar da za ta zama surukarta nan gaba kaɗan. Aisha ta jawo wani tsohon hijab ɗinta ta saka a jikinta zuwa gurin aiken da aka yi mata. Sam in ba dole ba ba ta ƙaunar fita waje a wannan lokacin don sanin cewa iwarhaka ƙofar gidan nasa a cike yake fam da matasan shiyar da ke zama a ƙofar shagon Hamza Yaro don hira. Tafe take a natse kamar kullum yayin da abin da ta sani cewa sai an yi shi ne ake kan yin shi. Dan idanun matasan gurin duk cayo a kanta, kowa na kallon ta. Kanta a duƙe a ƙasa take tafiya, tana zuwa gab da su, duk da matasa ne. Amma sai ta ce musu, "Ina wunin ku?" Wasu suka karɓa, wasu kuma suka ƙyale suna ci gaba da hirarsu. Tun ba ta yi nisa ba ta ji muryar Salisu yana cewa, "Wai ita wannan yarinyar ba ta da gata ne a gidan nan ko? Na ga ko da yaushe kaca-kaca za ka ganta, gwanin ban tausayi da ita." Sani ya ce, "Yarinyar dai babu ruwanta wallahi, na ga ita sam bata damu da kowa ba a shiyar nan." Nafi'u ya ce, "'Yar Fulanin gidan Malam Mudi ko? Ko me suke ce mata? Farat Audi. Ko me suke ce mata?" Farat Audi da ke daga gefensu ya ce, "'Yar agwal yarinya kamar a taɓa ta ƙare saboda rama haka, aiko ta ci sunanta wallahi. Kai, na raba ka da irin matan nan masu kama da kara, sun fi kowa zama manyan mata idan sun girma, don ƙiba suke yi sosai." A hakan, in ji Sani yake nuna inda Aisha ta bi da sigina don su gane. Sai suka tuntsire da dariya ga baki ɗayansu, sai Hamza ne da ke ta cikin shagon shi yana miƙa wani abin da ya zo siya. Yake ce musu, "Kai haba, hakan ba girman ku ba ne ai. Ina laifin yarinyar nan, har fa gaishe ku tai, amma duk bata tsira daga sharrin ku ba. Sai kun zubar da girman ku da take gani. Haba, hakan bai yi ba wallahi." Cikin wasa ɗayan da ya fara magana yake cewa, "Ku bari ba, kun san cewa 'yar gidansu ehe ɗin shi ce, don kada a ce a shagon Hamza Yaro ake zagin gidan surakan shi." Bai iya ce musu uffan ba, sai ɗan ɗaga kai da yana kallon 'yar yalolan yarinyar da suke wa zari, suke wa sharri. Ta shiga gidan nasu. Nan ya gane cewa a gidansu ne ma za ta shiga, abokan hirar shi suke ce mata, suke mata sharri haka. "Allah ya shirye ku," ya ce, ya ci gaba da aikin shi. Dan ya san ba bari za su yi ba. Da Salama ta shiga gidan Umma Rabi ɗin tare da ganin tana shara, duk da saura kaɗan, amma sai da Aisha ta karɓa. Ta ƙarasa mata ta kwashe mata. Ganin ba alamar Kubra a gidan ya sa Aisha jan bakinta ta tsuke ta shiru abinta. Tana gama zubar da shara daidai Umma tana fitowa daga ɗaki. Take cewa, "Umma, ni zan tafi." "A'a Aisha, har za ki tafi kenan? Ai ina ce za ki tsaya ne don yau ba karatu ai." Ta ce, "A'a Umma, dama na shigo ne na gaida ke da wuni. An aike ni ne siyan kalanzir na shigo nan." "Kai aiko na gode ƙwarai, Allah ya miki albarka. Ga share da shara na samu an yi min, ai na gode sosai." Shigar Aisha gida take cewa Mama Saude, "Na faɗa mata tana tafe, na samu tana taya Umma aiki ne." Daɗi sosai ya shiga ran Mama Saude ganin ‘yarta yanzu ta fara sanin ya kamata a rayuwa. Sai dai gabanta sai faɗuwa yake don gudun kar a san irin ƙaryar da ta yi ya tono. Ɗakin mahaifiyarta ta shiga tana ta ƙoƙarin cire hijab a wuyanta, sai dai idanuwanta suna kan mahaifiyar tata, wacce a yanzu tausayi take ba ta ganin irin yadda take wahala a kan cikin da ke a jikinta a lokacin. "Sannu Ummi, sannu Ummi," Aisha ta ce wa uwar tare da ɗan kashe idanuwa, a cikin tausayi take cewa, "Ko na shimfiɗa miki tabarma a waje, zai fi iska a can ɗin. Ki bar shi don nan ɗin ma ai yayi." In ji Fatima da ke cije bakinta don wahalar nauyin cikin da ke a jikinta. Ta ce, "Mama, ki je asibiti mana ko da sau ɗaya ne don su ɗan baki magani su duba ki." Aisha kenan. Ta ce a cikin ɗan sakin murmushi, "Da me zan je asibitin a duba ni? Ke dai bari, Allah da ya bani wannan cikin shi ya san yadda zai yi da ni insha Allah." Gurin ɗan kayanta da suke yarinya ta nufa, ita kan Fatima sai ta ci gaba da ɗan fifita da take da maficin kabar da ke a hannunta.
Muryar uwar ta ji tana cewa hala baki samu Kubura a gidan uwar Hamza ba. Ta ɗan jiyo daga gurfanin da take tana tunan kayanta. Ta ce a hankali ba ta gidan. Me kika faɗa wa uwarta to? Ta ce na ce tana tafi aiki take taya Umma ɗin a gidan. Ya dai fi miki ga sharrin Kubura dan ba ke ba har ni uwarki yau sai ta yi mana zari. In ta fara in ina fama da kaina. Kuɗi ne ta fito da su daga cikin kayan ta zo gaban uwar tana ƙara shirya su da kyau. Da sauri take cewa ina kika fito da wannan kuɗin haka Aisha? Umma, wallahi kuɗina ne da nake tarawa. Dama na ce idan kin haihu sai na baki ki yi hidimar suna da su. Kuɗinki? A ina kika same su? Take tambayar yarinyar tata a cikin tashin hankali. Ummi, kuɗin breakfast ɗina ne da baba ke ba mu. Ba na kashewa nake tarawa. Sai kuma kuɗin da mama Rahana ta bani idan na je gaishe ta. Wannan kuma wasu sabbin kuɗi ne masu ɗan yawa. Za su kai 300 ta ce na barka da sallah na ne na ɓoye. Murmushi uwar ta saki ta ce haba Aisha, me kike ci a makaranta idan kin tafi? Mama, idan mun sha koko a gida sai sauran tuwon da ake gyara mana shi nake ci har na dawo gida. Rai uwar ta ɓata tana cewa gaskiya ban yarda kina zama da yunwa ba haka. Idan wani ciwo ya kama ki fa na yunwa ya kike son na yi? Gashi ban da kuɗi ni. Wa zai kai ki asibiti? Kin dai san wannan baban naku ba zai damu da ciwon ki ba. Murmushi Aisha ta tana cewa insha Allah mama zan dinga kashewa. Tana miƙewa tsaye bayan ta haɗa kuɗin ta miƙa wa uwar take cewa ai Ummi ba na iya cin abinci a makaranta sai na ga kamar kowa ni yake kallo idan ina ci. Dariya ta sa uwar ta ce kai ke dai Aisha ba Bafulatanar gaskiya ce wallahi. Juyawa ta ce uwar wai da gaske Ummi ni Bafulatana ce dama kamar yadda ake ce min ɗin. Take ran uwar ya ɓaci ta tsuke fuska da sauri Aisha ta juya don ita ma zancen suɓul da baka ya zo mata. Ki yi haƙuri don Allah Ummi idan na ɓata miki rai ne ba zan sake ba. Yusuf ɗan Fatima na farko shine ya shigo ɗakin da sallama jikin shi yana sanye da kayan aikin kanikancin da yake yi. Idanun shi akan kuɗin da suke aje a gaban mahaifiyarta sai ce Ummi wannan kuɗin fa haka kai ko gaisuwa baka iya ba har yanzu baban gida. Kasancewar sunan mahaifin mijin suke ga yaron. Ummi ya jiki? Ya ce cikin ɗan zaunawa daga gefenta yana ƙoƙarin ciro ɗan ƙunshin naman da ya soyo mata da kuɗin da aka sallame shi a gurin aiki na yinin ranar. Ta karɓa tare da sawa ɗan nata albarka inda ta yi musu jam'i ga baki ɗayansu da kuma sauran yaran musulmai baki ɗaya. Kamar yadda sunna ya koyar akan kyakkyawan addu'o'i. Don ta karɓi da sauri a gurin Allah. Tana ƙoƙarin buɗe takardar naman ne take cewa ‘yar uwar ka ce ta bani su take ce mishi ‘yar uwarka ce ta bani su yanzu wai na je asibiti gobe a duba ni don wahalar ya min yawa. Inda Aisha take tana mai da kayanta a jakarta. Ina ta same su haka ita kuma? Fatima ta ce ni ma ai tambayar da na mata kenan yanzu haka. Sai uwar take faɗa mai bayanin da Aisha ɗin ta yi mata akan kuɗin. Kuɗin yaron ya ƙara dubawa yake cewa ai wannan ba za su ishe ki ba, bari na ɗauko wanda nake tarawa sai na haɗa miki da shi. Wanda nake tarawa don na sayi keke da shi. A'a baban gida ka bar shi kawai na je da wannan ɗin. Ai zai ishe ni sayan kati da shi. Shi ma gurin kayan shi ya nufa ya ciro nashi kuɗin ya ƙirga ya miƙa mata. Ta raba kuɗin biyu ta mayar mai da sauran tana mai sawa yaran albarka. Ta ce wa Aisha ta miƙo mata plate ta sawa kishiyoyinta ɗan naman da yaron ya siyo mata ta ci. Haba mama, ɗan wannan abin shine zaki raba ke me zaki ci a ciki? Abin da bai da yawa, bari dai na ba su ai su ma suna ba mu idan sun samu. Haka al'adar gidan nasu yake duk wanda ya ɗan samu abu komai zaman shi kasancewar ko menene sai an kasa an ba wa abokan zama sun sa albarka su ma. Hakan ne yake ɗan ƙara jawo musu zaman lafiya a gidan don suna ƙoƙarin ganin sun danne kishinsu. Daga waje aka ɗaga labulen ɗakin mai gidan ne tsaye yana sanye da wando sai babbar riga da ya aza a sama. A kawai babu 'yar ciki. Lokaci ɗaya ya ƙare musu kallo yana mamakin irin yadda koyaushe take zama da yaranta kamar abokanta. Ya kika ƙara jin jikin naki? Ya tambaye ta a cikin yanayin son kulawa gare ta. Ta amsa a cikin ɗan matse fuska irin yadda mace mai ciki idan tana da kishiya take amsawa. Daga gurin da Aisha take zaune gefen uwar take cewa baba sannu da dawowa. A daƙile ya amsa mata ba tare da wani sakin fuska ba.
Daga gefe Yusuf ke ce mai, "Baba, sannu da dawowa." "A'a, baban gida, an dawo, ya shagon naku? Ba matsalar komai ko?" Yaron ya ɗan gyara yana cewa, "Ba komai baba, kuma muna samun aiki sosai a gurin." "To ka dai mayar da hankali ga aikinka don ka samu ka iya abin da ya kai ka." Yana ƙoƙarin sakin labulen ɗakin ne Fatima ke cewa, "Malam, gobe idan Allah ya kai mu ina son zuwa asibiti awo." "Awo? Fati, gaskiya ban da kuɗin zuwa asibiti don kin ga yanzu ba wani kasuwa sosai, ƙarfin hali kawai nake ina maneji. Ka bar kuɗinka, izininka kawai nake nema ni." Ya ce, "Allah ya kai mu goben lafiya." Ya juya ya fita daga ɗakin. Su ma suka bi shi da kallo, kowa da irin abin da yake kiyastawa a ran shi daga cikinsu. A cikin wani irin kasalalliyar murya mai nuna yanayin shi ya canza yake magana a lokacin. "Haba baby, ki bari mu ɗan ƙara time mana, tun yanzu za ki ce za ki wuce gida. Ni da na zaci cewa za mu yi till dawn ne a gurin party." Cikin buɗe baki a cikin sauri take cewa, "Haba sweetie na, ba ka son na ƙara fitowa ne? Yau ɗin ma fa dabara ne a gida don ba ranar zuwa Islamiyya ba ne." Ba dan ya so ba ya ja motar zuwa wani shago inda ya mata sayayyar abubuwan taɓa kalashi. A hankali yake jan motar kamar wanda baya son yin tuƙin. Hannun shi guda ya miƙa zuwa jikinta inda ya ɗan fara shafar ta. Da sauri ta ɗago kai tana cewa, "Ba sweetie, ka bari mana don Allah. Kaga kana tuƙi ne fa." "Au to na tsayar da tuƙin. Au to na tsayar da tuƙin kenan ko?" Ya ce a cikin wata irin murya irin na mayaudaran maza. Ganin yana son ya galaba a kanta ya sa Kubra saurin ɗan tura shi daga jikinta tana cewa, "Badiya, ba na son haka gaskiya, kaga wani yana iya ganin mu a haka a faɗa wa mahaifana." Fushi yayi, bai ji daɗin hakan ba da ta yi mishi har suka kawo gurin da ya ɗauke ta ya tsayar da motar a gurin. Sai a lokacin ya furzar da iskar takaici daga bakin shi. Ya ce a kasalance, "Sai yaushe kuma kenan baby na?" Ta ce lokacin da take ƙoƙarin buɗe motar ta sako ƙafarta ɗaya daga waje ta ce, "Sai wani lokacin." Ta miƙa hannunta ta jawo hijab ɗinta daga bayan motar shi. Ta zumbula abinta kamar wata ustaziya. Ta jiyo inda yake zaune yana kallon ta cikin wani irin yanayi ta ce, "Zan tafi. Sai mun ƙara haɗuwa kuma." Nan ta buɗe motar ta fita, zuciyarta fes da shi don ta haɗa abubuwa da dama. Ta samu saurayi kamar Mansur, gashi kuma sun je gun fati sun cashe kamar yadda take so. Ga kuma kayan kwaɗayi da aka sai mata. A daidai shiga daga cikin gida suka haɗe da mahaifinta wanda ya bi ta da kallo yana cewa, "Gwaggo na, sai yanzu aka dawo ne ko?" Murmushi ta daga can cikin gida muryar mahaifiyarta take cewa, "Ai na tura Aisha ta kira ta, ta dawo tana cewa ai ta samu tana aiki. Uwar Hamza aiki shi yasa tana taya uwar Hamza aiki shi yasa bata dawo ba tun ɗazun." Sosai ya ji daɗin hakan inda yake saka mata albarka ta shige ciki sime-sime da ita. Bayan ta shiga mahaifiyarta take tambayar ta mutanen gidan, take cewa duk suna lafiya. Ta faki idon uwar tata ta kwaɓe kayan jikinta don gudun kada ta fahimci irin kayan da ta fita da su. Hamza wanda yake zaune daga shagon shi hango dawowar Kubra a lokacin cikin mamakin inda ta fito a wannan lokacin da daren nan haka. Bayan 'yan mintuna ya aika kiranta, sai ta aiko mishi da cewa a gajiye take ba za ta fito ba. Sam ya rasa me yasa Kubra ta canza mai yanzu, don kwata-kwata ba ta da lokacin shi. Abu guda ne idan ya aika mata da abun maƙulashe za ta karɓa ta lashe, ko kuma idan tana son wani abun kwaɗayin za ta iya aiko mishi da buƙatarta. Abin ya fara damun shi a rayuwa saboda ya fara ɗan tuhumar ta don ganin irin sauyin rayuwar da take tare da ita. Saboda ta waye irin wayewar da ba za a ce ɗiyar gidan Malam Mudi ba ce ita. Shi dai ya san a da can baya barinta da baya bata wani sutura irin haka, amma yanzu ta zama wata 'yar gayu baki ɗaya. Gashi ta nuna a fili cewa ita yanzu ta fi ƙarfin shi don ba ta da lokacin shi sam. Ya tunkari Umma Rabi da zancen abin da ke damun shi a rai, inda take cewa ita ma ta ga wannan sauyin ga Kubra ɗin. Uwar shi ta fi kowa buƙatar akan a yi wannan haɗin tsakanin 'yan gidan Mala. Da haka ta samu mahaifin Hamza ta tura su zuwa zancen don a tsayar masu da matsaya. Kamar yadda Malam Mudi ya yi alƙawari hakan aka yi, don an yi baiko a tsakaninsu, kowa ya shaida cewa Kubra tana a matsayin kaman Hamza ne a garin. Wannan baikon shi ya tayar Kubra da hankali sosai inda har ta kasa ɓoye ɓacin ranta. Ta soma nunawa a fili wai ba ta son Hamza yanzu. A gare ta abin kunya ne a ce kamar ta wai za ta auri Hamza ɗan gidan talakawa Tiƙis, marasa galihu a gari da gurin dangi, talakawa masu neman abin da za su ci a rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.